Hamda, littafi na 62. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabbansa da ma waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 62. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Allah ya kai mu ki cewa babba na amince, kuma ni ma zan faɗa masa dan kar ma yayi zaton ma kin faɗa ne kawai. Haka yayi miki? A hankali cikin sanyin jiki da jin yadda ma ya amsa min, duk da yadda ma na yi ta yi masa maganar a tsaye, sai na gyaɗa masa kai. Murmushi ya sakar min ya ce, to Allah ya kai mu goben. A ƙasar raina na amsa da amin. Idanuwansa ya lumshe, a hankali ya buɗe su. A sannu ya sauke bakinsa kan goshina ya manna min kiss. A hankali ya shiga yawo da hannuwansa a bayana, jin abun nashi yana ƙoƙarin zarce iyaka. Sai na yi wuf zan miƙe na kasa, sai na shiga ture shi ina faɗin, sake ni, ka daina, bana so. A littafin da ya gabata a wuraren ne ina tunanin muka dakata. To ya ce ta sake, ta ce ya sake ta, to ya daina mata, ba ta so, ya daina mata wanda abin da yake mata. Kun gane ko? Ya ta ce ba ta so, ko ta taɓa ganin inda aka ce ba a so? Ai ba a taɓa cewa ba a so ko? To a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Rashida S Director, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi, kuma barka da sallah. Yawware, yanzu dai kamar yadda kuka sani a littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ce ina bacci na mai daɗi kika zo kika tada ni, alhalin ma ke ba taya ni bacci zaki ba, da ƙyar ma na samu ma wannan baccin ya ɗauke ni, shine ma zaki ɓata min shi ko? To ai biya na zaki ɗumi zaki bani, zan iya komawa baccin wataƙila idan kika bani ɗumi. Idan kuma ban koma ba to wallahi sai kin bani asalin ɗumin, don ma ba za ki ɓata min bacci ki tafi ki bar ni ba. Ina cikin neman ɗumi na samu bacci ya zo ya ɗan sace ni da ƙyar, yanzu kuma kin zo kin ɓata. To bari in faɗa miki, babu makawa sai kin bani ɗumin. Yana ƙarasa magana ya zuge zuɗe riganta har ƙasa ya raba shi da mahaɗinsa. Ido na warojin yana ƙoƙarin raba ni da rigar tawa. Kafin na auni ya zare ta a jikina. Wani irin nauyin numfashi ya sauke, ido ya ƙura wa fararen nonuwana da nan suke nan a cikin bireziya. Numfashi ya fisge da ƙyar, da sauri ya haɗe ƙirjina da nashi tsam ya rungume ni. Ni ko ture shi na ci gaba da yi ina faɗin ya sake ni. Bai kula ni ba, sai da ma muka kai tsawon minti 20 a haka yana ta mammatse ni. Kafin nan ya shiga sassauta min riƙon da ya mini, yayin da gudun numfashinsa ya ƙaru. Da sauri na janye jikina na duro akan gado, ban ko tsaya ɗaukar rigata ba na yi waje. Sai da na koma ɗaya daga ɗaya ɗakin kafin nan na samu na sauya kaya. Washe gari da misalin ƙarfe 9 muka fito parking lot na wuro da ma'aikatan gida suna ta yi mana Allah ya tsare. Ahmad da Baffa tuni sun shiga cikin mota don shi zai kai mu airport. Na isa jikin motar na buɗe gefen mai zaman banza na shiga. Ya ja motar suna ɗaga mana hannuwa muka fita. Da shi da Baffa suna ta hira yayin da yake ta bina da kallon ƙasan ido. Bakina na murguɗa masa na kawar da kaina. Har muka isa airport bai fasa bina da kallona ba. Yana dai dai da fakin nashi Baffa ya fito, ina ƙoƙarin buɗe murfi na ji hannunsa kan cinyata. Ya shiga murza shi, da sauri na juya muka haɗa idanuwa. A hankali ya ce zan yi missing ɗinki. Kai kawai na kawar na buɗe mota na fita. Bai bar airport ɗin ba sai da jirgin mu ya tashi. Ko da ya koma gida jiran lokacin tashin su Nasma yayi daga makaranta, lokacin ni kuma mun tafi. Lokaci na yi ya je ɗauko su ya wuce da su can gidansa. Ranar da muka isa Lagos washe gari aka shiga da kayan aiki cikin katafaren kamfani. Aka shirya komai a ma'ajinsa, aka rufe kamfani sai an ɗibi ma'aikata kafin nan a yi bikin buɗe kamfani. Kwanan mu 3 a Lagos muka juya Abuja. Ko da muka iso na yi mamakin ganin sa a airport, ya kwashe mu da yayi gida da mu. Muna isa gida baccin gajiya na kwanta, don matan da muka tafi ban samu na yi baccin kirki a Lagos ba. Sai yamma lis na farka, na faɗa bayi, na yi wanka, na fito, na ci abinci da na ga an shirya saman dining, na yi ta zuba idon ganin suna sim sun shigo shuru. Na miƙe na sauka ƙasa, Talatu na tarar a kicin tana gani na ta ƙara yi mini wani gaisuwar na ya gajiyan hanya. Na amsa na ce mata suna sim ko ba su dawo ba ne.
Ta ce, "Eh, gaskiya ban gansu ba, na ga dai Alhaji ya shigo amma ban da su, ina ga fa bai dawo da su ba ne." Ban kuma cewa komai ba, na juya na koma sama. Zuwa yanzu kan ma ina so na gansu, duk da kullum sai mun yi waya da su ta wayar Ahmad a rana fin sau 5. Bayan sallar isha ina idar da sallah na shiga bayi wanka, na kuma na fito ɗaure da tawul turus, na ja na tsaya ganin sa zaune a bakin gado. Fuska na ɓata na ƙaraso cikin ɗakin ina ɗan jajjan tawul ɗin ƙasa da rabin cinyata, dama bai ma wani kukkulle sosai ba. Ido ya zuba min babu ko kiftawa. Iwana na yi a tsakiyar ɗaki na ɗan dube shi na ce, "Ka fita, zan sauya kaya." Ido ya kanne ya ce, "Ɓoye min halal ɗina zaki? To shi kenan, bari na rufe idanuwa na sai ki sa kayanki." Ya kai hannuwansa duka biyu ya rufe fuskarsa yana faɗin, "Na rufe fuskata, ki sanya kayanki." Ɗan guntun tsaki na ja na isa inda hijabin sallah na yake na ɗauka ina ƙoƙarin saka wa, sai ji ne ya an fisge. Da sauri na waiga na ce, "Waye haka? Kai, ka bani hijabi na nasa." Tilla hijabin gefe ya daɗa matsowa dab da ni sosai har muna gogan juna. A hankali ya sauke hannuwansa kan kafaɗa ta ya shiga murza shi a hankali. Ya ce, "Me yasa ma za ki ci gaba da sanya masa hijabi a tsakaninmu? Me yasa za ki ci gaba da sanya mana hijabi a tsakankaninmu? Kyakkyawa ta, ba kya tausayi na ne wai? A koda yaushe zaman jiran ranar da zaki juyo gare ni nake. San ma ba na so na yi miki dole. Har yaushe za mu ci gaba da irin wannan zamar? Kin san ɗaya da nake, kin san ma da ya nake iya yin bacci? Da ciwon son ki da buƙatar ki kullum yake addaba ta a rayuwata. Shin kin ma mance ina da haƙƙi a kanki ne? Ba kya tsoron Allah ya tambaye ki da kan haƙƙina da ke kanki?" Da sauri na kai hannuwa na kan nashi, jin yana gangaro da hannun nawa da nashi ɗin zuwa saman ƙirjina. Na janye hannuwan shi ina faɗin, "Wani haƙƙi? Ni ban sani ba. Me kake nufi?" Murmushi ya sake ya ce, "To da gaske? To bari ma na nuna miki shi." Cak ya ɗaga ni ya dire ni kan gado, shi ma ya hau. Ido na rumtse da ƙarfi jin ya sauke hannuwansa kan ƙirjina yana ƙoƙarin kwance tawul ɗin da ke jikina. Da ƙarfi na rirriƙe hannuwansa na ce, "Don Allah kada ka kunce, na rantse idan ka cak." Na haɗiye ragowar magana. Ya fisge tawul ɗin gaba ɗaya cilli da shi gefe. Ido na rumtse da ƙarfi tare da dunkunkunewa guri guda na saki kuka ina faɗin, "Na rantse kai gaggawar maida min tawul ɗina, ka maida min abuna jikina, wallahi idan ba haka ba sai na ji maka abin da baka tsammani. Ni ka cire min hannu, ka cire, bana so, ka daina taɓa min." Ido ya kafe ni da shi babu ko kiftawa yayin da ilahirin jikinsa ya ɗauki ɓari. Wani irin muguwar sha'awa, buƙata, so, ƙauna, bege kasantuwansu suka dirar masa lokaci guda, suka cusa masa, suka zama masa abu a cikin kwanya. Numfashi ya ja da ƙyar, hannuwansa na rawa ya kai jikina ya shiga shafa ne. Daɗa duk duƙunƙunewa na yi cikin muryar kuka nake cewa, "Ka daina, ka daina taɓa ni." A hankali ya ɗan rankwafo zuwa fuskata, murya cike da ɗimbin fitina da wutar jarabar da ke a zarzararsa ya ce, "Kyakkyawa ta, ki haƙuri, ba zan kusance ki ba har sai da amincewarki. Idan kin aminta da ni kin shirya karɓar baƙwanci na, na gabatar da kaina a gare ki. Amma ki sani na kai mataki da zan iya samun mummunar illa." Numfashi ya kuma ja da ƙyar ya ci gaba da faɗin, "Ina da haƙƙi a kanki, kada ki mance girmansa, kuma ba kuma zan matsa miki dole a kansa ba. Son da nake miki ba zai bar ni na yi miki dole akan abu ba. Idan ina son ki kuma ina son ki kuma da son ki zan mutu. Har idan ma baki amince min na kusance ki ba, zan ci gaba da jiran ki har ranar da zaki amince min da kanki, ko da a ce ranar ita ce ƙarshen numfashina a duniya. A hankali ya miƙe a kaina. Ya miƙa hannuwa da ƙyar ya janyo tawul ɗin ya rufe min jikina da shi. Wani kuka na sake mai mai cike da ƙunar abin da ya min. Baya na ya ɗan shiga bubbugawa da ƙyar ya iya furta kalmar ki haƙuri. Shi ma ɗin da ƙyar, dan kana jin muryarsa ka san mutumin da ya kai ƙololuwa wurin buƙatuwa. Ki haƙuri. Ya zamo bakin gado ya miƙe da sauri ya ɗan durƙusa ya riƙe mararsa da ƙarfi. Ya kai tsawon aƙalla mintuna 15 a durƙushe agun yana mimmiƙewa da ƙyar yana jan ƙafa ya fita ɗaki.
Kuka na yi ta rerawa da baƙin cikin tuɓe ni da ya a gabansa, ya yi duk yadda yake so da ni, kawai abin da ya rage sadu da ni. A hankali na miƙe ina jan hanci da faɗin magana. Wani iskanci ya kama ya tuɓe ni, in dai shi bashi da kunya, an faɗa masa kowa ma mara kunya ne irin shi. Na sauka na je na saka kayana na dawo na kwanta. A ɓangaren Ahmad kuwa akan gado ya zube yayi ta murƙusoso yayin da yake jin mararsa kamar za ta fashe don ciwo. Yayi ta mamaki da tambayar kansa, ashe haka yake ne? Wai abun ya bashi mamaki don shi bai taɓa tsintar kansa cikin irin wannan hali ba. Lallai ya daɗa yarda Hamda ta daban ce. A ranar kuwa bai iya rumtsewa ba, haka dai ya kwana da mugun ciwon mara. Washe gari bai iya tafiya masallaci ba, a gida ya yi sallah har wajen ƙarfe 11 yana kwance. Da ƙyar ya lallaɓa ya tashi ya je ya shiga bathroom ya yi wanka, ya a daddafe ya fito, ya saka kaya, ya ɗau makullin motar sai ya fita. Wani famasi ya je don bashi da zaɓin ma da ya wuce zai sama wa kansa tablet, don ya san koda ya je ga Rashida ba lallai ba ne ba ma ta amince masa, za ta ci haƙƙin Hamda ne ya koma gare ta. Tun da ya fita bai dawo gida ba har yamma. Gaba ɗaya kewan yara ya dame ni. Ya wani ɗauke su ya tafi da su, ba sai ya dawo da su ba. Tun da dai na dawo ai sai ya dawo min da su, kuma ma ai a gida ma nake barin su in zan yi tafiya ta. Waya na ɗaga da niyyar in kira shi na ce ya dawo min da su, sai kuma ma na ajiye wayar na miƙe ina jan tsaki. Da yamma ina zaune a falo a ƙasa, ya shigo fuska na ɓata ganin yana ta bina da wani murmushi. Har ya iso inda nake ya zauna gefe na. Da sauri na matsa can gefe. Murmushi mai sauti ya sake, ya miƙa hannuwa ya riƙo hannuwa na ya ce, kyakkyawa ta, barka da gida. Baki na turo gaba tare da kawar da kaina gefe. Miƙewa yana ci gaba da murmushi, ya zo ta gabana ya ɗan rankwafo a hankali ya ce, zo mu je ki taya ni wanka mana, kin ji ko? Da sauri na ɓoye hannuwana ta baya da yake ƙoƙarin riƙo shi. Saukar kiss na ji a goshina. Da sauri na ɗago idanuwa mu ya haɗe guri guda. A hankali ya furta, kyakkyawa ta, yaushe ne za ki fara so na da jin abin da nake ji a kanki? Da sauri na janye idanuwana daga nashi ina taɓe baki. Annurin fuskata ya yayar wata mai matuƙar ƙara wa fuskata haske da kyau. Na ce, ya ce za ki so ni a duk sanda ma muka jo ne muka zamo abu guda, kin ji? Ranar da za ki karɓi baƙwanci na, ranar da za ki fara sauna ko? Wani kallon sheƙeƙe nake bin shi da shi. Shi ko murmushi ya kuma kana ya jawo ni yana faɗin, to bari na lallaɓa na je na yi wanka tunda dai ba za ki taya ni ba, ke ki zauna a nan ko? Ya aje ni. Har ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan step, na ce suna simfa suna ina ne? Waigowa ya dube ni ya ce, dama kina son su ne? Sai yau ma za ki tambayi inda ma suke? A sanar na ce, dama akwai uwan da ba ta son ‘ya'yanta ne? Na ɗauka kina daga cikin su ai. Za su dawo amma ba yau ba fa. Kin ji ko? Yayi maganar yana ci gaba da tafiya hankalinsa kwance. Ƙofa ina bin bayansa da harara. Ina nan zaune har aka kira sallar magariba. Ya sauka cikin shigar tafiya masallaci. Tun kan ya ƙaraso na miƙe da sauri don ma na san sai ya zo inda nake. Na shiga kicin sai da na ji fitarsa kafin nan na fito. Na haura sama ina idar da sallah na fito a hankali na nufi saman dining inda firij yake na nufa don ƙishin ruwa nake ji. Na buɗe na ciro goran ruwa mai sanyi haɗe da kwaf da suke a jere gefen firij ɗin. Na tsiyaye ruwan na sha. Kana na mai da ragowar ruwa har zan rufe firij ɗin sai idanuwa na ya sauka kan wani yogurt da ke baki bakin firij ɗin ya ɗau har ma bayan goran yana wani zufa tsabagen ya ɗau sanyi. Na ɗau goran haɗe da kwaf na rufe firij ɗin na koma ɗaki. A bakin gado na zauna na buɗe gorar na tsiyaye yogurt ɗin a cikin kwaf. A hankali na kai kwaf ɗin bakina na ɗan kurɓa. A hankali na lumshe idanuwa na jin daɗin yogurt ɗin da sanyinsa ya baibaye min baki. Na riƙa kurɓarsa ina sha cike da jin daɗinsa har sai da ma na shanye wanda na zuba cikin kwaf ɗin na kuma ƙarawa. Sai da na ji cikina ya cika tam kafin nan na miƙe na shiga bayi na yi kuskure bakina na fito na haye kan sallaya jin an tada sallar isha'i. Wata doguwar hamma na sake jin cikin salati a raka'ar ƙarshe yayin da na ji ilahirin jikina yana yi mini wani iri a haka na idar da sallah yayin da nake ta jin yanayi na na daɗa ƙaruwa. Idanuwa na na rumtse da Duka hannayena na biyu na miƙe tsaye tare da yin miƙa da na ji ya taho min babu zato ko tsammani. A hankali na ninninke sallayar na kai ma'ajiyarsa haɗe da hijabin jikina. Na dawo bakin gado na zauna, na ɗau wayata ina ɗan daddanna shi. Miƙa na kuma yi cikin jin yanayi da ke daɗa shigata. Na kasa tantance yanayin. Aje wayar ne na gyara na kwanta tare da lumshe idanuwana. Shiru nai a hankali nake daɗa jin abin da nake ji na ƙara ƙaruwa. A hankali na mirgina tare da yin miƙa na ƙanƙame jikina tare da buɗe idanuwana da suka gama sauyawa kamar ma mai maye. Hannuna na cusa tsakankanin cinyoyina na matse da ƙarfi, jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa ni buɗe idanuwana a hankali na zuba wa ƙofar. Daga bakin ƙofar ya tsaya ya zuba min ido, kana ya maida dubansa kan gorar yogurt ɗin da ke aje tsakiyar ɗaki. A sannu ya tako ya iso bakin gado ya rankwafa kaina ya ce, kyakkyawa ta. Shiru ne na maida idanuwana na lumshe. Sosai ya ƙura min ido, ina jin yadda idanuwansa yake yawo a jikina. Hannu ya sauke gefen fuskata ya shafo a hankali ya ce, ya dai kyakkyawa ta, wani abun ne? A hankali na buɗe idanuwana da suka gama sauyawa na zuba masa, sai kuma na maida idanuwana na rufe. Takun tafiyarsa na ji na buɗe idanuwa na zuba bayansa hanyar da ya fita na ina kallo. Juyi ne na kuma sakin dogon miƙa. Ido na waro cikin matuƙar mamakin gano yanayin da nake ciki. Na fahimta. Da sauri na miƙe ina tangaɗi kamar 'yar ƙwaya na shiga bathroom, kayan jikina na tuɓe gaba ɗaya. Da sauri na cika ruwan zafi na shiga ciki ina mammatsa ido. Shiru nai ina jin ɗumin ruwan na ratsa ni. Madadin sauƙin yanayi sai ji ne kamar ma daɗa ƙaruwa yake. Na sha mamakin kaina da abin da nake jin kaina. Da sauri na fita na zo gaban wardrobe na ciro rigar bacci na zura, ban ko tsaya tantance wata iri ba ce bare ma na kai ga sa pant. Da na kai ƙololuwa wajen jin film sai da na saka na gama bata ƙara saka gwiwata ba. Dama kuma mai siririyar hannu ce da gidan Breziya. Bayan na zube kan gado tare da cusa hannaye na tsakankanin cinyoyina, na shiga juya kai cikin mawuyacin hali domin wallahi tallahi yanzu babu abin da nake da buƙata kamar shi. Wata irin sabuwar al'amari ce ke faruwa da ni a yau. Hawaye shiga zubo min, na zube kan gado na yi ta juyi ina matsa cinyana. Wai ko dan zan ɗan ji sauƙin abin da nake ji, amma ina babu sauƙi cikin lamarin. A hankali na miƙe zaune jin wuyana ya bushe kan takarau, sai haɗe min yau nake da ƙyar. Ragowar yogurt ɗin da na sha ɗazu na sha na rage na ɗauka. Na ɗauka na kafa kaina sai da na shanye duka na ajiye gorar. Na koma na kwanta. Nan ma juyin na ci gaba da yi, gaba ɗaya na gama jiƙewa tamkar ma daɗa hura wutar abun ake a jikina. Zumbur na miƙe tsaye ina jan ƙafata na fita, can na hango shi zaune cikin falo yana kallo. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa shi juyowa ya zuba min ido daidai lokacin da na saki wata doguwar miƙa. Idanuwana na matse da ƙarfi kana na buɗe a sannu na shiga ɗaga ƙafafuwana na zo na wuce ta gabansa. Dining na haura na buɗe firij na ciro gorar ruwa na kafa kaina na sha sosai. Ruwa yana shiga cikina tamkar ma daɗa an giza min wata muguwar sha'awa yayi. Sake gorar ruwan ne ya faɗi a ƙasa sai ga hawaye shar. Bayan na zube kan kujerar dining na haɗa cinyoyina na matse a wurin. Na kifa kaina a saman dining ina ci gaba da mammatsa cinyoyina ina ɗan rawan ɗari kaɗan kaɗan. Kuka na fashe da shi da ƙarfi na shiga bubbuga kan dining ɗin da hannayena guda biyu. Da sauri ya miƙe zo inda nake na faɗin, Hamda, menene, me ya same ki? Ban ce komai ba sai kukan da na ci gaba da yi. Da sauri ya kamo kafaɗata ya ɗago ni yana ci gaba da tambayar abin da ya same ni. Jikina na shiga janyewa daga nashi, jin ƙamshinsa ya baibaye ni yana daɗa ƙara min abin da nake ji. Ya riƙo hannuwana da kyau ya janyo ni muka dawo cikin falo. Ido ya ƙura min yana kallon yadda hawaye ke sauka kan idanuwana sai da ya girgiza kai a hankali ya ce, kyakkyawa ta, me ya same ki? Kai na sunkuyar ina ci gaba da matsar kwalla. A hankali ya janyo ni ya rungume ni jikinsa ya manna kaina a ƙirjinsa. Wani nannauyan numfashi muka sauke a tare. A hankali ya shiga shafa kaina kana ya ce, ki haƙuri Hamda, amma ki sani wallahi shine Allah ina son ki. Lamo nai a jikinsa ina ɗan jujjuya kaina cikin ƙirjinsa cikin mawuyacin hali. Sai kuma na yi yunƙurin janye jikina daga nashi, jin yadda zuciyata ta take ta fisgana zuwa gare shi don samawa kaina sauƙin abin da nake ji. Da sauri ya hanzarin mai da ni jikinsa, sai kawai dai na saki kuka. Da sauri ya manna bakinsa kan nawa ya shiga tsotsa, ɓari jikina ya fara yi. Yana daɗa angiza min wutar fitinar da ke a zazzalata. Tak ya ɗaga ni ya yi da ni cikin bathroom ɗina wanda yake kwana a ciki yanzu. A kan gado ya dire ni, sai ya zauna gefena tare da tsura min ido. Kana a sanne ɗan ranƙwafo kaina ya ce, "Kin shirya karɓar baƙunci na yau?" Ido na rumtse da ƙarfi tare da gantsarewa, jin yadda ma jikina yake wani irin tsuma tamkar ma allura ake min. A hankali ya kai hannuwansa jikina ya shiga shafa ni da sumbata ta. A sannu ya kai hannuwansa zuwa kafaɗata ya shiga murza hannun rigata yana yin ƙasa da shi. A hankali ya yi ƙasa da shi har zuwa saman ƙirjina don ɗan saka kai. Ɗan tsakaitawa ya yi a sannu ya dawo da hannuwan nasa kan ƙirjina ya daidaita saman daidai kan nonona. Ababen ƙirjina ya dinga daɗa ranƙwafowa kaina yana sosai ya sake ya sa baki ya fara tsotsa guda. Ya janye rigar ta yi ƙasa, nonuwana suka ƙara bayyana a fili inda zai ƙara kamawa. Kaina na juya da gefe da sauri, ido ya kafe ababen ƙirjina da su, ya ƙara mai da kanshi. Numfashinsa ya ƙaru. Maganarsa na je ya soma, "Wai da gaske kin shayar da yara har guda biyu lokaci guda, ko dai gidan raino kika kai su?" Hannuna na yarfe ina murza ƙafafuwana kan katifa, ga baki ɗaya idanuwansa sun gama rufewa da wutar fitinar da ban san ma da zuwansu ba. Idanuwata suka zama. Hannunsa ya sauke su kan nonuwana. Idanuwana na rumtse da ƙarfi jin ɗumin tafin hannuwansa akan ababen ƙirjina. A hankali ya shiga shafa su da matse su. Mimmiƙewa na shiga yau ga baki ɗaya jikina ya daɗa amsawa. Babu abin da nake da buƙata a yanzu kamar na ji shi a cikin jikina. Da sauri na rirriƙe hannuwansa jin ya shagalta wajen mammatse ababen ƙirjina. Ya ɗago ya zuba min idanuwansa da suka canza kala a hankali ya can muryarsa can ƙasa ya ce, "Ya dai kyakkyawa ta, kina marhaban da ni?" Ido na rumtse sai ga hawaye shar. Kai ya girgiza min da sauri ya ce, "Ki haƙuri," ya faɗa yana zame hannunsa daga riƙon da ya yi min. A sannu na ji ɗumin bakinsa kan breast ɗina. Wani irin banƙaro ƙirjina na ci gaba da yi masa, billahi lazi da ya san kalar abin da nake ji da ba zai zauna yi min waɗannan abubuwan ba. Haushin kaina da tsanar yanayin da ban san yadda ma aka yi ya zamo min ba ya dabaibaye ni. A sannu ya yi ƙasa da rigar ya raba shi da jikina gaba ɗaya, yayin da ya ci gaba da shafa sassan jikina zuwa can ya ɗago a galabaice ya zuba min fitinannun idanuwansa, murya a sarƙafe ce, "Hamda, kina maraba da ni, kin shirya karɓar baƙunci na?" Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ta shirya ko bata shirya ba? Za ta amince ko ba za ta amince ba? Amsar yana cikin littafi na 63 don jin yadda za ta kasance. Da ni da ku duka mu haɗu mu tara a littafi na 63.